Assalamu alaikum abokanai na, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyo namu. So a wannan bidiyon zan ƙara muku bayani akan bidiyon da na yi jiya, ko in ce shekaran jiya, akan wannan platform ɗin. So mafi yawan mutane sun ce ba su fahimci yadda abin yake ba, wasu ma har suna bibiya ta ta WhatsApp suna min magana akan ya za su samu kuɗi, ya za su yi wane ne. So a cikin wannan bidiyon, idan ka tsaya kalle shi daga farkon shi a ƙarshen shi, zai maka cikakken bayani akan yadda za ka samu kuɗi da wannan website ɗin, ko in ce platform ɗin. So da farko zan aje maka link ɗin wannan platform ɗin a nan description da kuma comment na farko, wanda kuma idan waɗanda suke cikin group namu na WhatsApp ko kuma Telegram, zan tura musu wannan link ɗin. So idan ma mutum ba gan shi a abun nan description ba, so wannan ita ce number wayata ta WhatsApp, mutum zai iya mun magana in saka shi a cikin group namu na WhatsApp da kuma Telegram domin mutum ya dinga samun sababbin platform ɗin. Kuma wannan magana, wannan number da in ka mun magana da ita a WhatsApp, so da zarar na yi status in wani sabon platform wanda ya fito, insha Allah kai ma za ka gani da zafi zafin sa, kai ma ka je ka register domin ka samu naka. So ana abin da ake buƙata kawai ka saka number wayar ka a nan inda kake gani yanzu, kamar misali haka. So in ka saka number wayar ka, sai ka zo nan ka ƙirƙiri wasu password, kamar kalmomin sirri guda 6 zuwa 12. So su ma za ka iya sakawa. A yanzu bara mu sa. Ok, so bayan ka saka kalmomin sirri, sai kuma nan ana buƙatar verification code ɗin nan, waɗannan lambobin da ka gani a gefe, so su za ka zo ka rubuta a nan. Yadda ka gan su haka za ka rubuta su. Ok, so da zaran ka register, zai je maka "Register successfully". So idan kana buƙatar ka ɗauko application ɗin, za su baka damar ka ɗauko. Ok, so bayan ya wuce, zai buƙaci ka ɗauko application ɗin nasu. So kai tsaye sai ka taɓa wannan alamar ta downloading domin ka ɗauko application ɗin ka buɗe shi. In ka buɗe shi, ka tabbatar da cewa ka riƙe number wayan da ka yi sign da ita, sannan kuma da password, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Ok, so bayan ka ɗauko application ɗin nan, sai ka zo kuma saka number waya kawai da kai wacce register da ita. So idan ka saka number waya ka, sai ka zo ka saka password ɗin naka a nan. Password ɗin da ka saka a lokacin da zaka buɗe, so shi zaka zo kuma sakawa a nan kamar haka. Ok, so bayan ka register wannan website ɗin, so ina so ku san da wani abu. So idan ka buɗe wannan, za su baka kyautar ₦900, ₦9,000, wanda kuma wannan ₦9,000 ɗin za ka iya fitar da su idan har ka biyo mu ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda za a yi. Kawai sai ka zo ka taɓa alamar receive now ɗin nan kamar haka. Ok, so in ka taɓa alamar receive now ɗin nan, so a nan za su baka, suna nuna ma yadda za ka yi ne. Duk inda ka ga ya nuno ma haka, sunan ne za ka taɓa, sai ka taɓa go to the rent kamar haka, sai ka taɓa rent now ɗin nan, amma ka taɓa wannan agree ɗin, so ka tabbatar da cewa ka yi ticking ɗin shi. Ok, bara mu dawo baya. Ok, sai ka taɓa rent now ɗin nan kamar haka. So idan ka duba, za ka gashi sun ba kyautar ₦9,000, sai ka taɓa go to start ɗin nan kamar haka. So in ka taɓa go to start ɗin nan kamar haka, sai ka ɗan jira kaɗan ya gama. Suka ce "The advertising machine is running." So yana running ne, sai ka ɗan jira shi kaɗan ya ƙare. Ok, so bayan ya ƙare, sai ka zo ka taɓa alamar confirm ɗin nan, za ka ga cewar sun baka ₦100, kyautar ₦100, ga kuma extra 200. So sai ka zo ka taɓa alamar confirm ɗin nan, sai ka zo ka taɓa make money instantly kamar haka. So idan ka duba a nan, bayan ya ɗan abin nan kaɗan, so abin da ya kamata ka sani akan wannan platform ɗin, shi wannan platform ɗin wani platform ne wanda zaka saka kuɗi a cikin sa. So yanayin kuɗin da ka saka, misali zaka sai advertising machine ne. Idan ka saka advertising machine, kullum za su baka ₦200, wanda kuma shi advertising ɗin machine ana sayan shi ne a matsayin ₦4,000, wanda idan ka sai shi a kullum za su baka 200, wanda idan kuɗin ka suka kai 4,000, lafiya lau zaka iya cire waɗannan kuɗin naka. Idan kana so ka saka kuɗi, zaka zo nan inda aka sami ɗin nan kamar haka. So in ka zo inda aka sami ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka saka na inda aka sa top up ɗin nan kamar haka. In ka sa alamar top up ɗin nan haka, so za su baka option guda biyu ne. Akwai hanyar da zaka yi top up ta hanyar banki, akwai kuma coin recharging. So dukkan wannan kake ganin ya masu a nan, sai ka zo ka saka amount ɗin, wato kuɗin da kake so ka saka. Sai kuma idan bank transfer ne, card, idan kuma bank transfer, idan kuma bank to transfer ne, kuma ya ne dai, sai ka zo ka saka amount ɗin da kake da buƙata, sai ka zo ka taɓa wannan alamar na top up domin ka yi saka kuɗi a cikin sa. So sai kuma hanya ta biyu ta ce inviting friend. Za ka iya gayyatar abokananka. Idan ka gayyaci duk mutum ɗaya kuma ka tabbatar da cewa ya register a cikin wannan platform ɗin kuma ya yi recharging, so za su baka ₦600. So yanda za ka sa wannan ₦600 ɗin, za ka zo inda aka sa to complete ɗin nan. Idan ka janyo da ƙasa, za ka ga sun baka ₦790, ₦700. So sai ka zo ka taɓa withdraw now ɗin nan. So amma kafin ka yi wannan, dole akwai buƙatar ka yi share ɗin link naka ga abokananka domin su ɗauko wannan application ɗin. Ok, sai ka zo ka taɓa alamar share ɗin nan kamar haka. So ka taɓa alamar share ɗin nan, idan ka zo ka taɓa share ɗin nan, za ga wancan kuɗin naka suna ƙaruwa. Idan ka taɓa alamar share ɗin nan kamar haka, ya nuno maka haka. So sai ka zo ka sake back haka. So za ka ga kuɗin naka, kun ga sun ƙara maka ₦1. So idan ku duba, za ka ga nan, kun ga kuɗin sun ƙaru. So haka za ka yi ta yi ne. Za ka taɓa alamar share ɗin nan kamar haka, kuma taɓa share, alamar share ɗin nan kamar haka. So Zaka kuɗin naka suna ƙaruwa. Idan suka kai ₦8,000, lafiya lau, zaka baka cire waɗannan kuɗin naka. So amma yana da kyau gaskiya ka fara yin wato ainihin top up, wato ka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin. So idan kana so kuma, idan ka saka kuɗin ka a koda yaushe, inda kaga an sa add machine ɗin nan, wato machine ɗin da zaka siya, idan kana so ka siya machine a koda yaushe, zaka zo idan kana so ka siya machine wanda zai riƙa ma mining a koda yaushe, sai ka zo ka taɓa rent ɗin nan kamar haka. So in ka taɓa alamar rent ɗin nan kamar haka, so za ka ga advertising machine nan wanda shine 4,000. Idan ka sayi 4,000, a kowane rana za su baka 200. Akwai kuma na 16,000 wanda kowane rana za su baka 851. Akwai kuma na 40,000 wanda kowane rana za su baka 2,256. Akwai kuma na 160,000 wanda a koda yaushe za su baka ɗari tara da kuma hamsin da talatin da shida. Sannan kuma akwai na 320,000 wanda a koda yaushe za su baka sama da 20,000. Sannan kuma idan ka janyo ƙasa, akwai na 190,000 wanda a koda yaushe za su baka 69,000. So kowanne idan ka ga dama, idan ka so ka siye shi, za ka taɓa wannan alamar go to the rent ɗin nan, za su kai ka, sannan ka saka kuɗi domin ka siya wannan. Gaskiya wannan platform ɗin ana saka kuɗi sosai gare shi, kuma ana samun kuɗi da shi sosai. Ya danganta da yanayin aikin da ka yi da kuma yanayin ƙoƙarin da ka yi, wanda kuma Allah da in ka dage akan ƙoƙari sosai, za ka samu abin da kake so. So idan kuma ta hanyar inviting ɗin ne ma, za ka zo ka taɓa inda aka sa invite now ɗin nan kamar haka. So in ka taɓa alamar invite now, zai kai ka, sai ka copy wannan link naka ka tura abokananka. So idan har mutum ya ɗauko wannan, ya yi rijista ta wannan abun, sannan kuma ya zo ya investing, ya saka kuɗin sa, za su baka successfully, za su baka ₦600. So idan kuma kana so kai withdraw ɗinsu, za ka taɓa alamar withdraw ɗin nan. So amma minimum withdraw ɗinsu shine gaskiya ₦4,000. So saboda haka sai sun kai ₦4,000. Idan kuma ba za ka iya saka kuɗin ka ba, so za ka iya tara ₦100 kullum har idan suka kai 4,000, lafiya lau, za ka iya cire kuɗin ka. Idan kana so ka cire, za ka taɓa wannan alamar na withdraw ɗin nan kamar haka. So in ka taɓa alamar withdraw ɗin nan, nan za ka zo ka saka amount, wato kuɗin da kake so. Kuma wajen withdraw ɗin za su baka hanya biyu ne: akwai coins withdraw, wanda kuma na wallet ne, idan kana so za ka iya. So amma bara mu fara muku bayani akan na direct to banki. Sai ka zo ka taɓa amount. Yanzu misali sai a ce za mu sa 4,000, sai mu zo mu saka nan kuma enter username to the withdraw, kamar sunan da ke cikin wannan bankin naka. Sai ka zo ka taɓa nan kuma withdrawal account, sai ka saka account number naka. Sai ka zo ka taɓa wato choose bank. Yanzu misali idan muka taɓa Union Bank, so sai ka zo ka taɓa withdraw ɗin nan kamar haka. Yanzu bara mu saka suna dai, saboda muna so muku bayani ne a taƙaice ta yadda za ku fahimta. So kamar misali sai muka zo muka taɓa withdraw ɗin nan, sai mu zo mu saka account number namu, wato wanda za mu withdraw. So zarar mun saka account number, lafiya lau, za mu fitar da kuɗin. Idan kuma misali coins ne, zaka zo ka taɓa coins, sai ka zo ka saka. Idan a TRC20 ne, sai ka zo ka copy wallet address naka na USDT, sai ka zo ka paste ɗin shi anan. Sai ka zo ka saka amount, sannan kuma ka zo ka yi confirming, za ka yi withdraw ɗin kuɗin ka lafiya lau. So kuma idan ka janyo daga ƙasa, a nan membership team akwai nan kuma account detail, sai ka zo ka saka information ɗinka wanda za ka yi withdraw ɗin kuɗin ka lafiya lau. Sannan kuma a nan top up record, kamar misali kuɗin da ka saka, so idan suka tafi a nan ma za ka gan su a nan. Idan ka zo nan withdrawal record, nan kuma idan ka yi withdraw a nan za ka gan su idan sun tafi, idan ma ba su tafi ba. Sai kuma ka zo nan advertising machine revenue record, so a nan shi kuwa wato ainihin kuɗin da ka samu kenan. Sai ka zo wajen canjin password idan ka so ka canza password ɗinka. So wannan ita ce takaitaccen bayani akan wannan. Idan ka duba wajen invite ɗin nan, gaskiya idan ka invite ɗin mutane sosai kuma ka tabbatar da cewa sun yi recharge ɗin kuɗi, so za ka samu kuɗi da yawa sosai. Kuma in ka zo wajen rent ɗin nan, shi kuma kamar yadda na muku bayani, wajen siyan advertising machine ne. Idan kana da buƙata, kai tsaye zaka iya sayan advertising machine ɗin naka. So a koda yaushe in ka zo, sai ka taɓa alamar start now ɗin nan kamar haka. Da ke ni yanzu na riga na yi, za ga shiga shi na a complete. Da a ce ban yi ba, su za gani dole sai na yi sannan za su abin nan ɗina, za su bani kuɗi na. Idan kuma nan kuma add machine ɗin nan, shi ma kamar haka, za ku gan shi gashi ya fito a complete. Idan ban yi ba, kai tsaye zan yi. Idan kuma na zo home, nan kuma home ne. So a nan gashi nan zan iya invite na friend ɗina su je su register. So wannan ita ce takaitaccen bayani akan yadda ake. Sai kuma samun bayanai akan idan an yi update da yadda ake yin abu kaza, so za ku yi magana ta WhatsApp. Wannan ita ce number waya ta, ba a kira na da ita, kawai only WhatsApp ne. Idan ka min magana a WhatsApp, zan saka a cikin group namu wanda za ka riƙa samun bayanai akan wannan da yadda ake samun kuɗi da shi da kuma yadda za ka samu kuɗi har ka fitar da kuɗinka. So na gode sosai, da fatan wannan bidiyon ya burge ku, kuma da Allah ku danna mana alamar subscribe. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba.